Na musulmi. A wata hira da nake gani da ake yi da ɗaya daga cikin dattijai na ƙasar Isra'ila a gidan talabijin game da yaƙin nan da ake tsakanin Falastinu dawa da 'yan gwagwarmayan Falastina, Hamas kenan. Maganar da ya ban mamaki. Abin da ya faɗa shi ne, ya ce yin nasara da iya kai wa'innan mutanen ƙasa yana da wahala. Abin da ya faɗa kenan. Ya ce na biyu, ya ce dalili biyu yasa ya faɗa haka. Ya ce dalili na farko shine mutane ne wanda sun jima suna haƙuri da mu, amma yanzu an kura haƙurinsu. Ya ce na ɗaya kenan. Na biyu kuma, mu muna faɗa ne akan don mu tsayamar da ƙasanmu ta Isra'ila. Ma'ana mu samo wa ƙasanmu ta Isra'ila, mu samu ma kanmu ‘yanci, ya zamanto babu wata ƙasa da take iya competition da mu, ta iya competing da mu, babu wata ƙasa da za ta iya yin haka. Kenan duk wannan yaƙe-yaƙen da muke yi, muna yi ne saboda ƙasanmu. Ya ce su kuma suna yi ne saboda addininsu. Mu mun ɗauka yaƙin ƙasa ne, su kuma yaƙin addini suka ɗauka. To kaga mutumin da ya ɗauki cewa ya kashe ka su wannan abin addini ne a wajen shi, to gamawa da shi yana da wahala. Abin da ya faɗa kenan. Dattijo ne haka dai cikin dattawan ƙasar Isra'ila da 'yan hular shi irin ta Yahudawa da suke saka a tsakiyar kai, yana jawabi. Kaga su wayannan mutanen na gwagwarmayar Falastina sun ɗauki cewa faɗan nan da suke yi addini ne, da suka ɗauki sallah haka suka ɗauke ta. To kaga akwai ran da musulmi zai daina sallah? Kaga kenan ba ran da za su iya daina sai ran da suka yi nasara. Dama nasrun ne a istishhad. To sai sha abin zai ba su wahala, kuma yana kan ba su wahala. Kuma sulhu da su zai wahala, saboda ba 'yan bindiga ba ne irin wanda ba wai dan addini suke ba. A su fa sun ɗauka abin addini ne. Kuma ko da wasa ka san shi musulmi, ko da wasa ko ma ba addini ba ne, ka siffanta abin da addini, yana da wahalan bari. Yanzu a Najeriya nan ba gashi muna ta fama ba. Abubuwa nawa ne ake da sunan addini kuma ba addini ba ne, an ki bari. Tunda aka ce addini ne, shikenan aka riƙe gigim sai mutuwa. Haka na gana rigima a jami'ar Maiduguri ko gari ai. An ce an hana wazifa a masallaci saboda ai masallacin ba na yan dariƙa ba ne. Masallacin da kowa da kowa, ko ai abin da musulunci zo da shi wanda kowane musulmi ya yarda da shi, ba abin da wani ɓangare sun yarda da shi, wani ɓangare ba su yarda da shi ba. Kamar misali sallah biyar, kowane musulmi na sallah biyar, amma wannan abin ba kowane musulmi ke ba. Su a cikin musulman ma tsiraru ne suke yi, a cikin dariƙa ma ba duka suke yi ba. Sai aka zo ana rigima cewa ba za a yarda ba a yi ba. To an kore su kuma sun sake dawowa. Me yasa suka dawo? Sun ɗauka cewa menene addini ne, raba su da shi yana da wahala. To wannan fa shine fa aqidan musulmi. Abin da ma ba addini ba ne, in aka ce mai addini yana riƙe shi da ƙarfi, bare ma abin da ya yarda 100% cikin littafinsa yin hakan ma addini ne. To sai sa wannan dattijo ya ce to yana da wahala mu iya kai mutanen nan ƙasa. Kawai dai abin da ya kamata mu nemi hanyar guduwa, mu yi sulhu da su. In aka yi sulhu, me suke so a ba su abin da suke so, mu ma mu nemi ta kanmu. Yanzu kaga batun maganar musayan fursunoni da ake ta yi magana a kai, su suna ƙoƙarin yi ta ƙasa kuma suna faɗa ta sama, suna lallashin su ta ƙasa kuma suna wa. Kuma babban abin da zai ƙara baka tabbacin cewa mutanen nan sun gama gajiyawa kuma asirinsu ya gama kaiwa ƙarshe wajen tonuwa, da'awar da suke ta cibiyar security ta duniya da duk wata technology da duk wani fasaha da suke cewa sun mallaka yau a duniya, babu wani abin da ke iya wa ya yi wato ainihin competition da su, yi competing da su, babu wani abu a duniya. To wai sai gashi mutanen da suke da'awar wannan sun gagara gano inda mutanen da suke, sai dai kuɗi wai suke sa naira dalan Amurka 400,000 a nemo musu sirrin inda shugaban Hamas yake. Kaga ƙarshen gajiyawa ya kai ƙarshen gajiyawa, ka faɗa haka. Ƙarshen gajiyawa, tonan asiri ya kai ƙarshe. Wannan abin da suka yi ya ƙara tona asirinsa a duniya, sun ƙara kuma kunyata ba su sani ba.
Ko irin dan pretended ɗin nan ku nuna ma ai mun sani kawai ƙyale su muke ba. A'a, kawai ƙarshe ma sun bayyana cewa fa ba ma wani hanya, dole sai sun wa. To shine su suka bayar musu na martani cewa kun ɗauka komai ne ake siya da kuɗi? Ko ka ɗauki kuɗi abin bauta, ba komai ne ake siya da kuɗi ba. Da haka tunda kun ce ku ne cibiyar security ta duniya, kuna iya gano komai, to ku aje kuɗin ku, ku gano da kanku. Ku je ku gano da kanku. Kaga ya nuna mutanen da suke ma faɗa, suke faɗa da Allah, suke nuna cewa suna iya kafada kafada da Allah. Yanzu ga suna wasu mutane 'yan tsiraru yara, yanzu sun sunkuya suna neman sulhu da su. To ya nuna gajiyawarsu kan cewa me ba su iya da wannan mabare da Allah. Ka duba irin taimakon da Amerika ke bata. Dama shi shugaban Faransa tun ya karya, dama ya shi tun a farko ma ya karya, tun a farko ya san ba za a iya wannan yaƙin ba. To yanzu ga shi nan fursunonin da ke hannunsu sun ce za su ci gaba da kashewa har sai wa Isra'ila ta tsagaita wuta kan hare-haren nan da take kaiwa kan wa fararen hula. In ka lura yanzu sun dan lafa kaɗan, sun dan lafa kaɗan, saboda sun kashe wata yarinya a cikin wata mai shekara 27 haka sun kashe, sun ce kuma in ta ci gaba da kai hari to za a sake fito da sauran ma a kashe. Kenan dole ta yadda ta sunkuya in tana son wa'innan mutanen da ke hannunta. Ko mutanen sun fi 100 a hannunsu, sun fi 200. To ka rasa idan aka ɓoye su. Lamarin fa sai Ubangiji kawai. Allah kaɗai ya san yadda mutanen nan suke da irin abin da Allah ya riga ya tsara musu. To dama kuma manzo Allah ya faɗa dama wannan faɗa an ba sa'a ba daga ita ne har zuwa bayyanan mahadi. Dama kun san annabi ya faɗa cikin hadisi ya ce ba za a gushe ba, la tazalu ta'ifatun min ummati zahirina alal haqq. Ba za a gushe ba wasu shashe na al'ummata suna samun nasara akan gaskiya, ma'ana suna samun nasara da gaskiyar da suke da shi. Allah ya ce ba abin da zai takale su na fuskan tsoro ko mai kwazzaban su, ya ce wannan ba zai dame su ba har sai lamarin Ubangiji ya zo, har sai mahadi ya bayyana. Mahadi yana bayyana shi zai karɓi ragama kuma. To saboda haka in ba sa'a ba to wannan yaƙin har zuwa bayyana mahadi sai dai lafawa na ɗan lokaci. To me tauhidi yakan samu wannan ƙarfin, baya tsoron kowa in ba Allah da yawa ba, in ba Allah da ya halicce shi ba. Mai tauhidi baya tsoron kowa. Duk mutumin da kaga yana tsoro alhali yana da tauhidi, alama ne da yake nuna tauhidin shi ba ta yi ƙarfi ba har yanzu. Har yanzu yana tunanin wani abu, to tauhidin shi bai ƙarfi ba. An fahimta? To saboda haka a nan matakin sai yake cewa qala Ibn Qayyim, Ibn Qayyim sai yake cewa nan yake cewa Allah ya faɗa cikin Qur'ani yakunu inshirahu sadr sahibihi kama inshirahu sadr sahibihi kama qala ta'ala afa man sharaha Allahu sadrahu lil islam. Duk wanda Allah yanzu wanda Allah ya buɗe zuciyar shi saboda musulunci ya karɓi musulunci, fa huwa ala nurin min rabbih. To wanda ya zamanto zuciyar shi tana cike da musulunci to yana kan hasken ubangijinsa. Allah ka sanya mu cikin wannan haske. Ibn al-Qayyim ya faɗa ce falhu da tauhid min a'zami asbab sharhi sadri. Shi shiriya na tauhidi yana daga cikin dalili da zai sa zuciyarka ta buɗe. Wa shirku wa dalalu min a'zami asbab diq sadr. Shi kuma shirka da bata yana daga cikin dalili da zai sa zuciyarka ta yi kunci. Duk mushriki zuciyar shi tana cikin kunci. An bayyana abin da kyau? Yanzu mutumin da ya je ɗauko laya yana cewa tashi ta fita kowa, yana tsoro kullum kar a samu wanda tashi nashi tafi nashi ƙarfi. An fahimci abin da kyau? Yanzu irin masu cin maganin wukan nan sun zo suna wasan tauri, a kowa inda in nashi ya fi nashi, in ya kalli abin za ta karye sai ta tsaga jikinsa kawai. Duk yadda kake ji da tsafi to akwai wanda ya fi naka, to amma akwai tsafin da ya kai girman ƙarfin Allah. To kaga wanda ya riƙe Allah ya fi na kowa kenan. An fahimci abin da kyau? Amma duk yadda kake ji da tsafi har yanzu kana tunanin akwai wanda tashi ta taka taka. In mugunta kake ji akwai wanda muguntan shi ya fi naka. In wayo kake ji akwai wanda wayanka ya fi nasa. To lalle to shi kuma Allah babu duk wayo ko dabara da ta kai ta Allah.
Kaga wanda ya riƙe Allah shi yake da cikakkiyar wa yalwar zuciya da yalwar ƙirji. Wanda kuma bai riƙe Allah ba, zuciyar shi tana nan a kunci. Ha? Ko me ya samu na duniya tana nan a cikin kunci. Ha, yanzu mutumin da ya je yi tsafi, ya yi sihiri, ya yi waye waye, duk wata bala'i ya samu arziki. Ya san arzikin ba ta hanyar Allah ya samu ba. Da kai da ka samu kuɗinka ta hanyar wa? Allah ne ya baka sababi ka azurta. Da kai da shi wa fi cikin kwanciyar hankali? Ha? Shi kullum yana tsoron kan wannan tsafin ta karye, arzikin yawa ya lalace. Kai kuma akwai wani abu da kake tsoro, dama can baka kulla komai da kowa ba. Bare ka ji tsoron warwarewanta. Dama da Allah ka kulla, sanda ma Allah zai baka baka san lokacin ba. Baka san sanda Allah ya mitin din baka ba, Allah ya ɗauka ya baka. Kana tsoron wani abu? Amma wanda ya je ya kulla ko mulki ne, Allah ya ɗauka ya baka. Baka yi tsafi ba, baka yi komai ba. Allah ya ɗauka yawa ya baka mulki. Da wanda shi kuma sai da ya tsafi aka ba shi wasu ka'idoji, kullum cikin kunci yake, yana tsoron ya saba ka'idar tsafin ta warware. Amma mai tauhidi ba akwai abin da yake tsoro? Ba abin da yake tsoro. Kullum yana cikin taka tsantsan, an ce karye kaza, in yi kaza to tsafin za ta warware, mulkin shi ya gushe. Amma wanda ya samu mulki ta hanyar Allah ne ya zabo shi ya bashi, dama ya kulla da wani ne? Akwai wanda ya bashi? Kaban gwamna Zamfara ne ko waye ne ko Katsina ne? Gwamnan Katsina ya ce lokacin da yake neman kujerar gwamna, ya ce aka ce ba zai ci ba, ba zai ci ba, sai ya nemi su wani sun sa mai hannu. Ya ce ba wanda zan nema, Allah zan nema. Gwamnan Katsina ne ko? Ai na ga wannan, kun ga speech din mai. Aka ce sai waye? Ya ce gaba ɗaya ba wanda zan nema, Allah zan nema. In Allah ya niyan bani zai bani. Ya bashi? Ya bashi. Yana tsoron wani abu yanzu? Bai tsoron ya saba wa kowane ɗan iska saboda ba wanda ya kulla da shi. Amma idan da ya kulla da su, yana tsoro ya saba musu ƙwace, dama su suka bashi. Shi yasa duk abin da Allah ya baka kana da cikakkiyan wa iko da abin, kuma kana da cikakkiyan fawa da abin. Amma duk abin da ka kulla da wasu, wallahi kana tsoron saba musu su warware kayansu. Yasa kaga shugabanni a yau duk ba duka ba ne suke da kwanciyar hankali. Akwai ubannin gidansu da suke jin tsoron saba musu saboda me? Ba su nema a wajen Allah ba, a wajen su ka nema.